Idan shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar, za ku ji yadda ƙasar ta amince da tayin da Algeria ta yi mata na neman shiga tsakanin a rikicin siyasa da ya dabarbe ta, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta faɗa. Makonni bayan da Algeria ta tsarawa ƙasar ta Nijar wani shirin miƙa mulki ga farar hula cikin watanni 6. Za kuma ku ji cewa ƙasa da sa'o'i 24 da cimma sabuwar yarjejeniyar janye yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shirya farawa a yau 3 ga watan Oktoba na shekarar da muke ciki. Ƙungiyar ta yi ƙarin haske akan yadda yarjejeniyar da aka cimmawa ta bambanta da wadda ƙungiyar ta yi a baya, wanda aka saba yi a baki kawai ba a takarda ba. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa haɗa labarin wasanni. To amma da farko sai a gyara zama ga Sarfilu Hashim da labarin duniya.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya, ga labaran duniya. Akalla sojojin Nijar 29 ne mayaƙan 'yan ta'adda suka kashe a kusa da kan iyakar ƙasar da Mali, in ji na sojan Nijar, yayin da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen har-haren da ake kaiwa. Fiye da masu tsatsauran ra'ayi 100 ne suka yi amfani da bamamai haɗin gida wajen kai farmaki kan jami'an tsaron Nijar da aka jibge a yankin kan iyakar ƙasar a wani aikin share fage da aka shirya, in ji ministan tsaron Nijar, Laftanar Janar Salifou Mody, a wata sanarwa da ya fitar da yammacin ranar Litinin. Wannan dai shine hari na biyu da aka kai wa sojojin Nijar a cikin mako guda. A cikin wata guda bayan da sojojin Nijar suka ƙwace mulki, tashin hankalin da ke alaka da masu tsoron ra'ayi ya ƙaru fiye da kashi 40 cikin 100, a cewar cibiyar da ke bibiyar tashin hankali na ta'addanci. Hare-haren da ake kaiwa kan fararen hula ya ninka sau huɗu a cikin watan Agusta idan aka kwatanta da na watan da ya gabata, da kuma hare-haren da ake kaiwa kan jami'an tsaro a yankin Tillaberi, inda aka kashe sojoji akalla 40. Gwamnatin mulkin soja ta karɓi ragaman mulki bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yuli da gwamnatin demokaradiyyar Nijar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 ga waɗanda suka mutu. Yau Talata shugaban Amurka Joe Biden ya shaida wa ƙawayen Amurka da wato tabbacin cigabar tallafin sojan Amurka ga Ukraine don kare kanta daga mamayar Rasha, bayan da 'yan jam'iyyar Republican masu tsaron ra'ayi suka tilasta neman sake sabuwar hanyar tallafawa Ukraine. Fadar White House ta ce Biden ya yi magana da shugabannin Canada da Jamus da Italiya da Japan da Romania da Birtaniya da kuma Tarayyar Turai da kuma NATO, har ma da ministan harkokin wajen Faransa. Shugaban Amurka ya tattauna ta wayar tarho da safiyar yau da ƙawayen Amurka don shirya ci gaba da tallafawa Ukraine, a cewar sanarwar ta fadar White House. Yau Talata Turkiyya ta ce ta tsare akalla mutane 67 da ake zargi da alaka da ƙungiyar mayaƙan Kurdawa. Ministan cikin gida Yerlikaya ya ce hukumomi sun kai samame a larduna 16. Wannan harin da aka kai a wasu da ke zargin 'yan ƙungiyar Kurdistan Workers Party ko KKK ya zo kwanaki bayan da ƙungiyar ta ɗauki alhakin harin ƙuna bakin wake a Ankara, wanda ya raunata wasu 'yan sanda biyu. Bayan sa'o'i kaɗan ne Turkiyya ta ƙaddamar da hare-hare ta sama kan wuraren da 'yan ta'addar PKK suke zaune a arewacin Iraki. Ƙungiyar ta'addar PKK da Turkiyya da Amurka da Tarayyar Turai sun ka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta shafa shekaru da dama tana ta da ƙayar baya a Turkiyya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kakakin Majalisar Dokokin Amurka Kevin McCarthy yana fuskantar barazana ga mukaminsa na shugabancin majalisar bayan da ɗan jam'iyyar Republican Matt Gaetz ya gabatar da buƙatar tilasta kaɗa ƙuri'ar tsige shi McCarthy. Gaetz ya gabatar da buƙatar tsige shi shugaban a ranar Litinin, inda ya share hanyar da yanzu haka ake kaɗa ƙuri'ar. Da alama McCarthy ya yi watsi da ƙalubalen cikin wani rubutu da ya a shafinsa na X, inda ya rubutunsa ke nuna cewa a shirye yake. Ƙuri'ar cire McCarthy na buƙatar samun rinjaye mai sauƙi a cikin majalisar mai wakilai 435. Jam'iyyar Republican ne ke da rinjaye, wato kirke da majalisar da rinjaye da ƙuri'u 221. Su kuma 'yan Democrat masu adawa suna 212. Kalubalen da ya fito daga Gaetz ya zo kwanaki bayan da McCarthy ya dogara da ƙuri'u daga jam'iyyar Democrat don zartar da wani matakin samar da kuɗaɗe na gajeren lokaci, ko kuma na ce na wucin gadi, da zai kauce rufewar ayyukan gwamnatin tarayya.
'Yan sandan India sun kai sumame gidajen akalla 'yan jarida takwas masu fafutuka a ranar Talata, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka rawaito, lamarin da ke ƙara nuna damuwa kan yadda ake murƙushe 'yancin yaɗa labarai a ƙasar. An bayar da rahoton cewa waɗanda aka kai wa farmakin suna da alaƙa da shafin yanar gizo na gidan labarai na Turanci na News Click, inda hukumomin India suka shigar da ƙara a shekarar 2021 suna zargin kamfanin da karɓar kuɗaɗe daga ƙasashen waje. Jaridar New York Times a watan Agusta ta ba da rahoton cewa hamshakin attajirin nan ɗan kasuwa na Amurka Neville Roy Singham ne ya ɗauki nauyin News Click, wanda ya fito shi kuma ya ce ya yi watsi da labarin tare da ya amfani. 'Yar jaridar News Click Audrey Das ta ce 'yan sanda sun shiga gidanta da wayewar gari, suka yi mara tambayoyi game da rahoton da ta yi, kuma suka ƙwace kwamfutarta da wayarta, kamar yadda ta rubuta a shafukanta na sada zumunta. Daga ƙarshe, ma'aikatar tsaron Siriya ta ce sojoji biyu sun jikkata a wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a sansanin sojoji a ranar Litinin. Ma'aikatar ta ce harin da aka kai da yammacin ranar Litinin daga makiya Isra'ila ya faru ne a kusa da lardin Dar da ke gabashin Siriya jim kaɗan tsakar dare agogon ƙasar.
A gaida Sarfilu Hashim da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu sai jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ta amince da tayin da Algeria ta yi mata na neman shiga tsakani a rikicin siyasar ta, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta sanar. Makonni da Algeria ta tsarawa ƙasar ta Nijar wani shirin miƙa mulki ga farar hula a cikin watanni 6. A wata sanarwar da ta fitar a jiya Litinin, ma'aikatar ta ce Algeria ta karɓi saƙon amincewar Nijar kan shirin shugaba Abdulmajid Tebboune na shiga tsakani. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya bai wa ministan harkokin wajen ƙasarsa Ahmed Attaf umarnin ziyartar birnin Yamai ba tare da ɓata lokaci ba domin fara tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batun da ake shirin yi. Ga wakilin sashen Hausa Hamid Mahmud da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Gwamnatin ƙasar Algeria ce ta sanar da wannan matakin na hukumomin mulkin sojan Nijar na amincewa ƙasar domin shiga tsakani a cikin rikicin siyasar ƙasar ta Nijar da ke cikin yanayin juyin mulki. A ƙarshen watan Agustan da ya gabata ne dai ƙasar ta Algeria ta gabatar da buƙatar ta ta shiga tsakani a rikicin ƙasar ta hanyar sulhu, tare da nuna adawarta da dukkan wani matakin soja akan Nijar kin da ECOWAS ta yi barazanar aukawa Nijar domin maido da hamɓararren shugaban. Algeria ta ce ta samar da tsarin da za a iya wa kowane ɓangare da rikicin ya shafa adalci da kuma ɗaukar nauyin wani taro da zai yi duba kan ci gaban yankin Sahel. Tuni dai masana suka fara tofa albarkacin bakunan su kan wannan al'amarin. Alkasun Mato, masanin harkokin siyasa a Agades.
Shi al'amari wannan, in ka ɗauki Alger, lalle Algeria kasa ce da yake tana shiga tsakani, kasa ce da yake ba ta cikin wani rikici. Kenan nan za ta yin sai a yi adalci ga shiga tsakani, tunda yake waɗanda aka kawo ma zancen ma suka yarda, saboda sun san Algeria ba za su yi wani lungu-lungu su goya ma wani baya. Ni ga gani na, za su kawo taki mai kyau, saboda Algeria kasa ce adala ce.
Algeria dai ta sha nuna kyan amincewarta akan duk wani amfani da ƙarfin soja a Nijar. To sai dai masanan na ganin rikicin ƙasar ta Nijar ka iya shafar ƙasar duba da irin alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Algeria abun da ya sa ta damu, ta san in aka tada wani tashin hankali nan Nijar, ita za ta tabuwa. Don haka nan ita ma bata son a taba Nijar, tunda yake akwai da mugin mu can, tunda yake da farin kwanakin da aka yi kudeta kin nan, lokacin da ake cewa gobe za a kawo hari, jibi za a kawo hari, ministurkin su na harkokin hulɗa da ƙasashen waje ya zo nan ya tattauna da sojawa, saboda wannan abin su ma kwanci hankali ta Nijar arzikinsu ne.
A yanzu dai tuni shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya baiwa ministan harkokin wajen ƙasar Ahmad Attaf umarnin ziyartar Nijar ba tare da bata lokaci ba, da nufin fara tattaunawar sharar fage tare da dukkan masu ruwa da tsaki a sha'anin rikicin siyasar ƙasar. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
An gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Masu sauraro, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma sai giwa Afirka, wato Najeriya, inda ƙasa da sa'o'i 24 da cimma sabuwar yarjejeniyar janye yajin aiki da ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta shirya farawa a yau 3 ga watan Oktoba na shekarar da muke ciki. Ƙungiyar ta yi ƙarin haske akan yadda yarjejeniyar a yanzu ta bambanta da wadda ƙungiyar ta yi a baya, wadda aka saba yi a baki kawai ba a takarda ba. Daga Abuja, wakiliyar Halima Abdulrauf ta aiko mana da wannan rahoton.
Da maraicin ranar Litinin 2 ga watan Oktobar nan ne ƙungiyoyin kwadagon suka sanar da jingina yajin aikin da suka shirya farawa a faɗin ƙasar a yau Talata zuwa nan da wata ɗaya, a cikin wata takardar yarjejeniya da shugaban NLC Joe Ajaero, babban sakataren ƙungiyar Emmanuel Uwaja, sai shugaban TUC Festus Osifo da sakatare janar na TUC Nuhu Toro suka sanya wa hannu. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyoyin kwadagon sun cimma wannan matsayar ne da yammacin ranar Litinin bayan shafe sa'o'i ana tattaunawa don samu mafita, lamarin da ya kai ga dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi na tsawon kwanaki 30 a faɗin ƙasar don baiwa gwamnati damar biyan bukatunsu da kuma rage raɗaɗin da 'yan ƙasa ke ciki bayan cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun da shugaba Tinubu ya karɓi rantsuwar kama aiki. Kwamarad Muhammad Haruna Ibrahim da ke zaman shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta Najeriya ya fayyace abin da ake nufi da ƙarin kuɗin da aka yi wa ma'aikata ga 'yan Najeriya.
To wannan ƙarin kuɗin da aka yi dama shi a cikin takardar da aka rubuta ba na ma'aikatan gwamnati tarayya ne kaɗai ba, har da ma'aikatocin jihohi da kuma wanda suke kamfanoni masu zaman kansu, saboda akwai matakai da gwamnati za ta iya ɗauka, kamar Governors Forum za su zauna, akwai National Economic Forum wanda gwamnonin jihohi ne suke wa cikin wannan kwamiti, sannan kuma akwai manya-manyan jigajigan 'yan kasuwa wanda suke da kamfanonin, su ma suna cikin wannan. Banda wannan, talakawa da ba su da aikin yi a kamfanoni ko a gwamnatin tarayya ko a jiha, akwai maganar da aka yi cewa za a dinga ba da naira 25,000 ga talakawa masu jin raɗaɗin talauci sosai, wanda za a yi amfani da rijista. Duk wannan rijista da za a yi wa za a samu wannan kuɗin, dole sai an tabbatar cewa talakawa ne kuma mabukata. Shine bambancin wanda ake so a yi yanzu da wanda aka yi da.
Tun dai 'yan Najeriya daga sassan ƙasar daban-daban suka fara tofa albarkacin bakin su a game da matakin janye yajin aikin da ƙungiyoyin kwadagon suka yi, inda wasu ke zargin cewa akwai yiwuwar an baiwa ƙungiyoyin toshiyar baki ne shi yasa suka jingine yajin aikin nasu. Sai dai sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadago ta NLC, Kwamarar Nasir Kabir, ya ce.
Maganan gaskiya shine duk wayannan zarge-zarge bai hana ƙungiyar kwadago wato gabatar da ayyukanta kamar yadda doka ya tsara mana. A maganan gaskiya shine an cimma nasara a wannan zama inda gwamnatin tarayya ta nuna mana cewa za ta biya ma'aikata 25,000. Muka yi watsi da wannan, aka kai ga sai da muka kai har 35,000, wanda ba ma shi kenan ba. Duk ga koken da muka gabatar, gwamnati ta saurare su. Maganan gyara refineries ɗin nan, sun sa hannu cewa lallai kwanan nan refineries nan za su fara aiki. Abu na biyu, ƙungiyoyinmu da aka ci wa zarafi, maganan haƙoƙinsu da kuma ma'aikatan da aka hana su albashi duk za a biya. Maganan kuma haraji na added value tax nan da muke ce VAT, shi ma sun dakatar da shi. Kuma haka maganan tallafi na diesel an cire shi na wata 3 saboda a tabbatar da cewa duk abubuwa sun sauka. Dama tashin diesel din shi ke tada sauran abubuwa. To a da dai sauran makamantan abin da Najeriya su gane shine ƙungiya ce wanda muna aiki da doka, kuma doka ce ta kafa mu, kuma babu yadda za a yi mu zauna mu sake ido gwamnati na abin da ta ga dama. A maganan gaskiya shine babu inda aka zauna da ƙungiyar kwadago aka nuna mata wani ko daɗin baki ko kuma wani maganan saya. Wannan duk soki burutsu ne irin na mutanen da ba su san ma me ke faruwa ba kuma ba sa gurin nan, duk da dai abu ne da mun yi shi a bayyane ga 'yan jaridu a gurin.
Wani abu da 'yan Najeriya ke takwan gaba kwan baya a kai shine menene bambanci tsakanin wannan sabuwar yarjejeniya da aka cimma a yanzu da na baya, inda Kwamarar Muhammad Ibrahim ya kara da cewa.
To wannan tambaya da kai tana da amfani ƙwarai da gaske, saboda gwamnatocin baya zuwa yanzu din sun sha karya alkawura. To amma wannan karan mu da kanmu mun fahimci cewa gwamnatin sun shiga taitayin su. To bambancin abun da aka yi yanzu da na Shine an kawo manyan ma'aikatan gwamnati, kamar na ce miki, sun sa hannu da baironsu, sun rattaba cewa sun ɗauki alkawarin za a yi haka. Da ana yi ne da baki, amma yanzu ga takarda kuma akwai shaidoji. Saboda haka muna ganin cewa tunda ba da yara muke magana ba, da manya ne kuma shugabanni, bai kamata a ce bayan ɗaukan alkawari da kuma rattaba hannu akan takarda za su bijire daga baya ba. Idan suka bijire din, wannan takardar ta isa shaida a je duk inda za a je, kuma za a yi duk abin da ya kamata a yi. Talakawa dai su ƙara haƙuri, ƙungiyar kwadago ba za ta sai da su ba. Ƙungiyar kwadago tana tsaye, because inda ba ƙungiyar kwadagon, Allah kaɗai ya san irin shugabannin da muke da su yanzu, abubuwan da za su yi na wajen tauye hakkin talakawa da kuma shigar da mutane cikin wahala.
A wani ɓangare kuwa, wasu 'yan Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar, sun ce tsuguni bai kare ba a fafutukar ƙungiyoyin kwadagon.
Sunana Honorable Haruna Dahir Binda, na fito daga jihar Katsina inda matsalar tsaro ta yi katutu. Wato abin da yake bani takaici da mamaki ko da yaushe shine abin da ya shafi matsalar tsaro. Abin da na yi tunani shine ƙungiyar kwadago ya kamata a ce cikin bukatunta a ce tsaro shine na farko. Ya kamata su je ma gwamnati da wannan. Yan lebo shine cikin bukatun da za su fara zuwa da shi ma gwamnati shine su ba gwamnati wa'adi akan abin da ya shafi tsaro. Ya kamata a ce an sa ma tsaro doka ta ɓaci, saboda idan babu tsaron nan ban ga da za a ma'aikaci ya je aiki ba. Dan ni kamar yanzu da yadda na sani a Katsina akwai local governments da ma'aikata ma ba su iya zuwa aiki.
Sai dai Kwamarar Muhammad ya bayyana cewa dole ne gwamnati ta baiwa tsaro mahimmanci, duk da cewa babu maganar tsaro a cikin bukatun da suka gabatar mata.
Ai magana tsaro dama ita ce babba. Kuma ma menene amfanin gwamnati? Idan kika duba kundin ƙasa, aka ce an yi gwamnati ne saboda me? Saboda ta tsare ƙasa, dukiyoyinta da kuma rayukan mutane. Shine babban aikin gwamnati. Duk wani abu daga baya biyo.
Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Halima Abdulrauf. Yanzu kuma sai rahoton mana musamman tare da ɗan mutum Batsari Mustapha Nasiru.
A yanzu haka dai jam'iyyun siyasa a jihar Kogin Najeriya na can sun dukufa wajen yaƙin neman zaɓen kujerar gwamnan jihar da za a gudanar a cikin watan nan na Nuwamba da ke tafe idan Allah ya kai mu. Manyan jam'iyyun siyasa guda uku ne dai ke kan gaba wajen fafatawa a wannan zaɓe da masana harkokin siyasar jihar Kogin suka ce zai yi zafi sosai. 'Yan takarar waɗannan jam'iyyun siyasa dai sun haɗa da Alhaji Usman Ododo na jam'iyyar APC mai samun goyon bayan gwamnan jihar Kogin Alhaji Yahaya Bello, sai kuma Alhaji Murtala Yakubu Ajaka wanda aka fi sani da Muri na jam'iyyar SDP, wanda bayanai suka nuna cewa shi ma ba kanwar lasa ba ne a fagen siyasar jihar Kogin. To haka zalika akwai Sanata Dino Melaye na jam'iyyar PDP, wanda shi ma fitaccen ɗan siyasa ne a jihar Kogin, da rahotanni ma suka nuna cewa yana samun goyon bayan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya yi ma jam'iyyar ta PDP takarar neman shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen nan na 2023 da ya gabata. To wani abu da ke ɗaukar hankali matuƙa a siyasar jihar ta Kogin shine batun auka ma juna a lokacin yaƙin neman zaɓe, al'amarin da ke janyo asarar dukiya har ma da rasa rayukan jama'a. Alhaji Sani Abdulkarim da aka fi sani da Ecomog jigo ne na jam'iyyar ta SDP a jihar Kogin, wanda kuma ma na hannun damar ɗan takarar kujerar gwamna ne a jam'iyyar ta SDP, wato Alhaji Murtala Yakubu Ajaka da ake yi malakabi da Muri, ya ce ko a ƙarshen makon nan da ya gabata ma magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki sun auka masu a garin Koton Ƙarfe. To sai dai tuni APC ta musanta.
Mun fara hada mutane za a je a tare shi Alhaji Murin a Cika, wani kawai dab da boundary namu da Abuja. Sai kawai dawa sai kuma muna fara jin labarai ai yaran APC su ma ai sun taru suna za su nemi fada. To mu dai muna da approval, muka kama hanya mu. To kamun mu shiga garin kawai samu muka ai su already suna cikin gari, suna ana bindigo, suna harba bindiga, suna duka mutane. Inda muka arrange za mu yi program namu, suka je wurin aka faffasa mana podium, aka faffasa aka kujeru.
Aka destroy canopy din mu.
Na'am, to amma su ɓangaren APC sun ce mutanen ku ne suka auka masu har ma an kashe wasu.
A ba haka ba, sun fara shiga garin. Ga za ga na da videos gaban guda biyu ko guda uku wanda ya nuna cewa sun shigo garin ga ada a hannu, ga itace, ga komi da komi, suna damun mutane.
Na'am, yanzu me matsayin ku? Za ku ci gaba da yaƙin neman zaɓen haka koko akwai wani mataki da kuke so a ɗauka?
No, da yanzu dai mun kun ma an yi press conference, an mun yi petition zuwa wurin IG of police da su drive desert duk, amma kuma mu kuma muna tare da mutane, kuma neman zaɓen muna nan daram daram ne don mun san cewa mu ne da jama'a.
To APC dai ta ce magoya bayan jam'iyyar ta SDP ne suka fara auka wa mutanensu. Honorable Mai Kuɗi Bature shine shugaban jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Lakwaja. Ya ce hasali ma suna faɗakar da matasansu akan illar bangar siyasa.
Mu a nan ɓangaren ana yi ma mutane nasiha cewa tashin hankali bai da kyau. Amma ɓangaren wancan jam'iyya, jam'iyyar SDP, su ne suke ɗaukan makami. In ka duba shekaran jiya wancan ma sun je Kutan Ƙarfe sun kashe mana supporter a Kutan Ƙarfe, sai suka tara ta zoma a gurin, suka yi harbe-harbe har suka kashe mana mutum ɗaya wajen mace.
Yanzu kun aiwatar da wasu abubuwa ƙasa na ci gaban jama'a da za a ce lallai APC za a zaɓe ta ba tare da wani.